ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021 ko? To, maimakon karatun littafin at-targhib wat tarhib, za mu ci gaba da warware shubha wadda ma'abuta shubha sun ka kawo. Mun fara jiya ko? To muna roƙon Allah shi muna jagora, Allah shi sa mu faɗi daidai kuma ya aza mu bisa ga abin da daidai. Allah ya tsare mu daga tuntuɓen harshe da talalabiya. To kamar yadda ni ce muku, daga cikin maganganun da su masu shubha ke kawowa, suna cewa an jingina mugun aiki, suna nufin liwaɗi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ni ce muku daga cikin daluluwansu suna kawo hujja da wasu hadisai waɗanda jiya na karanto muku ko? Hadisin Abdullahi ɗan Abbas, hadisin Jabir ɗan Abdullah, da hadisin Anas ɗan Malik, da hadisin Ibn Abi Laila. Jiya na karanto muku su duka. To sai mun ka fara bayani, to menene matsayin mu ahli sunna game da waɗannan hadisan? Mun yadda da su? Balle a ce mun ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun yi bayani dangane da hadisin farko, hadisin na Abbas ko? Allah ya taimaka mana mun kai ƙarshen sa. Me ya matsayar da mun kai game da hadisin ɗan Abbas? Cewa hadisi ne da ifi, ba ma ordinary da ifi ba, da ifin jiddan. Hadisi ne munkar sanadan wa matanan. An yi bayani ko gwargwado ko? Kuma insha Allah mutane sun fahimta. To yau kai tsaye za mu tai ga hadisi na biyu. Hadisi na biyu shine hadisin Jabir ɗan Abdullah al-Ansari, yarda Allah tabbata gare su. Shi wannan hadisi na Jabir shi kuma da suke kawowa, sun kace malaman ahli sunna sun kawo cikin littafansu. Malamai uku sun ka kawo hadisin. Na farko Imam Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo hadisin cikin littafinsa na tarihi, Tarihu Baghdad. Kaga littafin tarihi ne ko? To Khatibul Baghdadi ya kawo wannan hadisi na Jabir cikin wannan littafi na tarihi. In kun ka samu Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, juz'i na 4, shafi na 464, za ku ga hadisin. Hakan ga malami na biyu da ya fitar da hadisin shine Imam Ibn Asakir. Shi ma cikin littafinsa na tarihi, Ibn Asakir ɗinmu na jiya. Shi kuma ya fitar da wannan hadisin cikin littafinsa Tarihu Madinati Dimashq. Kaga shi ma littafin tarihi ne ko? To in kun ka samu wannan littafi na Ibn Asakir, Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na 14, shafi 224, za ku ga wannan hadisi na Jabir insha Allah ta'ala. Sai malami na uku wanda shi ya fitar da mu yana, ya fitar da mu duhu, shine Imam Ibn al-Jauzi. Imam Ibn al-Jauzi ya rubuta littafi ya sami shi Kitabul Mawdu'at, littafi game da hadisai mawdu'ai da ifai da mawdu'ai, mafi yawa mawdu'ai. To cikin wannan littafi da Imam Ibn al-Jauzi ya tara hadisai mawdu'ai, menene hadisi mawdu'i? Hadisin ƙarya, ƙarya wadda an ka jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Annabi bai faɗi ba, bai aikata ba, shine hadisi mawdu'i. Cikin hadisai da ifai duka ba suna da nau'uka daban-daban, to hadisi mawdu'i shine mafi sharri duka. To Imam Ibn al-Jawzi kana haji, Imam Ibn al-Jawzi sai ya kawo wannan hadisin cikin wannan littafi nashi Kitabul Mawdu'at. In kun ka diba juz'in farko, shafi na 409 na Kitabul Mawdu'at na Ibn al-Jawzi, za ku ga wannan hadisi na Jabir. To ga lafazin hadisin, yace an Muhammad ibn Mazyada ibn Abi al-Azhar qal haddathana Ali ibn Muslim at-Tusi qal haddathana Sa'id ibn Amir an Qabus ibn Abi Zabayana. Qabus mu wanda ya canye mana lokaci jiya, wurin tarjama Qabus lokacin mu na jiya ya kare ko? To daga Qabus, shi yasa saboda Qabus yana cikin marwayata hadisin, wasu suke majin ɗinsa da hadisin ɗan Abbas da Jabir sai su ce hadisi guda ne, amma mu mun rarraba shi saboda me? Saboda sahabban daban-daban, don haka bai kamata a ce hadisi guda bane. Amma dai akwai Qabus cikin isnadin wancan na ɗan Abbas, akwai Qabus cikin isnadin na Jabir, shine kawai ya haɗa su. An Qabus ibn Abi Zabayana, daga Qabus ɗan Abi Zabayan, an abihi, magana ta lalace. Shi kuma Qabusa ya karɓo da ba ku manta da karatun jiya ba kenan. Qabusa ya karɓo daga mahaifinsa, an jaddihi, shine ƙarin da mun ka samu bisa ga jiya. Jiya ga mahaifi kawai an ka tsaya, amma yau ya kai har ga kaka. Qabusa ya karɓo daga mahaifinsa, shi ko mahaifin ya karɓo daga kakan Qabus. To kafin mu ci gaba ga tambaya dangane da karatun jiya. Me sunan uban Qabus? Hussein. Madalla. Me sunan kakansa? Jundub. Barakallahu fikum. Hussein ibn Jundub shine uban Qabus. Hussein shine ubansa. Meye matsayin uban Qabusa shi Husainin? Tabi'i ne thiqa. Tabi'i ba siqa ba, ba sinun bace, sa'un ce. Tabi'i ne thiqa. Ina fatar kun fahimta. To amma dan safa da i to yace an karbo daga Qabus dan Abi Zabayan, an abi, shi kuma Qabus ya karbo daga mahaifinsa Husain ibn Jundub, an jaddihi, shi kuma mahaifin Qabus ya karbo daga kakan Qabusa Jundub kenan ko? An Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ma qala, to shi kakan Qabus Jundub shi ya karbo wannan hadisin daga Jabir dan Abdullah al-Ansari, yadda Allah tabbata gare su. Da Jabir da mahaifinsa duk sahabban manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Jabir ya ce ko? Ƙala ya ce wa haddatha marratan ukhra, kuma Qabusa ya sake ba mu labari wani lokaci. Kun ji yadda isnadi ya tawo har ga Jabir ko? Madalla. Jabir kenan shine sahabin hadisin. To sai yayi tahwilul isnadi, sai ya koma kawowa. Sai ya ce wa haddathana marratan ukhra, shi Qabusa ya sake ba labari wani lokaci. An abihi, ya ce ya karbo daga mahaifinsa, an Jabirin radiyallahu anhu. Sai ya cire kakan, don ya lura da illar da aka sawo kakan. Za ku ji dalilin da yasa ya sauri ya cire kakan. Yace an Jabirin, mahaifinsa in ya ce ya karbo daga Jabir muna musu? A'a, saboda mahaifinsa tabi'i ne, dama tabi'ai su ne almajiran sahabbai. Kuma alhamdulillah mahaifinsa ga malaman hadisi thiqa ne, amintaccen mutum ne. Shi ya lalata kansa. Jiya kun ji maganar da Imam al-Bukhari ya karbo daga Jarir ko? Yace mun zo mun da Qabus ba da fasadi, bayan lalacewarsa, shi ya lalace daga baya. To sai ya ji tahwilul isnad, sai ya ce wa haddathana marratan ukhra, wani lokaci kuma Qabus ya sake ba mu labari an abihi, daga babansa, an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir yarda Allah tabbata gare shi. Qal, Jabir ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa huwa, shi manzon Allah, yufhiju, yana budewa bayna fakhidhail Husayn, tsakanin cinyoyi guda Husayn. Kaga kamar yadda hadisin dan Abbas Qabus ya ce Husaini, haka shi ma nan na Jabir Qabus ya ce Husaini. Amma za mu ji sauran hadisi a tafi duka ba Husaini ba ne, Hassan ne. Ina fatar kun fahimta. To Jabir ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huwa yufhiju, yana budewa, yufhiju ma'ana yufarriju, kamar yadda mun kayo jiya. Na ga manzon Allah yana budewa baina fakhidhail Husain, tsakanin cinyoyi guda biyu. Kun san cinya, yana buɗe cinai ko cinyoyi, wanne ne mafi kyawu? Da a ce cinai da a ce cinyoyi. Cinai yafi, don yafi saukin faɗi. Yana buɗe cinan Husaini wa yuqabbilu zabibatahu, yana sumbantar azzakarinsa. Zabiba, na faɗa muku zabiba azzakari na ƙaramin yaro, saboda ƙarancinsa sai an ka misalta yadda zabibiya inabi in ya bushe. To kun ji wannan hadisin ko? Waya ƙulu, kuma annabi yana cewa la'anallahu qatalaka, Allah ya tsine ma makashinka, duk wanda ya kashe ka Allah ya tsine mai. Kamar yana ishara cewa Husaini dan yaron nan zai girma amma za a kashe shi. To duk wanda ya kashe ka Allah ya tsine mai. Ila akhiril hadith, har zuwa ƙarshen hadisin da etc. Mun dai kai ga abin da muke so. Me wannan hadisi yake nunawa? Cewa annabi Jabir ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buɗe cinan Husaini, yana sumbunta al'aurar Husaini, yana sumbunta azzakarin Husaini. To kawo wannan, meye matsayin Husaini ga manzon Allah? Jikansa ne, dan dan diyarsa ne Fatima. Kuma uban Husaini kuma dan uwa ne na jini, dan ami ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah wani yaro can na daban ya sumbanta ko yaron gidansa ya sumbanta? Yaron gidansa, jikansa, dan dan diyarsa ya sumbanta. Don Allah wannan ko da hadisin ya inganta ya isa a ce wanda ko ba manzon Allah ya yi ba, wanda ya yi haka ya isa a kira shi dan liwaɗi. Ana liwaɗi da baki. To yanzu dai kun ji wannan hadisin ko? Alhamdulillah, na kawo isnadi, na kawo matanin hadisi. Muna tare da ku? To albishirinku, wannan hadisin yana da illoli guda biyar. Biyar rutututu. In kuna so ma in ƙara guda su zan shidda. Hadisin mu yana da illoli guda biyar. Illa ta farko, wadda ita ce mafi girma ko mafi muni, shi marwaicin na farko Muhammad ibn Mazyad ibn Abil Azhar, sai malamai sun kace kazzabun wadda'un lil ahadith, maƙaryaci ne kuma ƙaga hadisai yake yi. Ina jin to ai daga wagga illa ya kamata ba sai mu ƙetare, mun gama da hadisin ko ba ko sai an kawo hudun ba. Maƙaryaci ne, sannan ƙaga hadisai yake yi, ya ƙago abi ne ya ce manzon Allah ya ce.
Wannan ya kai mugun mutum. Kun ji wannan? To menene matsayin hadisin maƙaryaci? Maudu'i. Maudu'i. Hadisin ƙarya. Kaga ashe kenan wannan hadisi namu, hadisin Jabir ibn Abdullah, me matsayinsa? Maudu'i. To ku tambaye ni waye ce haka nan? Maganar Bello ya buce ko maganar wane ne? Wacce haka nan? Wacce Muhammad ibn Mazyad ibn Abil Azhar maƙaryaci ne kuma yana kaga hadisi? Ku tambaye ni saboda Allah. Kun tambaye ni? Shi wanda ya ruwaito hadisin cikin littafinsa, Imamul Khatibul Baghdadi, shi ya faɗi haka nan cikin littafin. Yana kawo hadisin sai ya faɗi, ya kawo wannan shaida game da shi wannan rawin. Khatibul Baghdadi ba yana cikin wannan fitar da hadisin ba? Yana kawo hadisin sai ya ce wannan hadisin ƙarya ne, shi Muhammad ibn Abil Azhar shi ya ƙago hadisin. Ku tsaya ku ji abin da ya ce, bari in kawo muku nassin abin da ya ce. Ya ce, wa hadhal hadithu aidan, wannan hadisi shi ma maudu'un, hadisi ne na ƙarya. Ina kawo muku word for word lafazin da Khatibul Baghdadi ya amfani can cikin littafinsa Tarihu Baghdad inda ya kawo hadisin. Muna tare? Ya ce wa hadhal hadithu aidan, shi ma wannan hadisin maudu'un, maudu'i ne, hadisin ƙarya ne, isnadan wa matanan, ta ɓangaren isnadinsa da ɓangaren mataninsa duk ƙarya ce. Wala ub'idu an yakuna ibn Abil Azhar wada'ahu. Ban nisantawa, in ji shi Khatibul Baghdadi wanda ya kawo hadisin cikin littafinsa. Ban nisanta an yakuna ibn Abil Azhar, ya kasance Ibn Abil Azhar ɗin nan wada'ahu, shi ya ƙago hadisin. Warawahu an Qabus, ya ruwaito shi daga Qabus, an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa, an Jabirin, daga Jabir. Haka Khatibul Baghdadi ya ce. A ina ya faɗi haka? Cikin littafinsa Tarihu Baghdad. Ya kawo wannan hadisin ne juz'i na 4 na Tarihu Baghdad, shafi 464. To next page, da ka buɗa next page, wannan magana zaka ci karo da wannan magana ta Khatibul Baghdadi. Kenan juz'i na 4, shafi 465, Khatibul Baghdadi ya faɗi haka. To jama'a, yanzu ku taro min hankalinku. Khatibul Baghdadi rahimahullah shi ya kawo hadisin. Sannan yawa hadisin wannan cin kaca. Don Allah gobe in ka ce Khatibul Baghdadi ya jingina liwaɗi ga manzon Allah, don Allah kawa Khatibul Baghdadi adalci? To abin da Abdul Jabbar yayi kenan. Faɗa da maraba tunda an ƙyale shi. Malaman sunna sun jingina mugun aiki ga manzon Allah, sun jingina, a'udhu billahi, a'udhu billahi, kadan ne bakatun banza. Mutum ne ya kawo hadisi, dama yana daga cikin matsalolin da an ka samu, malaman hadisi na farko babu ruwansu da tsayawa ga abin da ya inganta, komi yayi wa su kai. Duk abin da an ka jingina ga manzon Allah kawowa suka yi su rubuta cikin littafansu, da wanda ya inganta, wanda bai inganta ba. Don me? Gudun kada hadisan manzon Allah wani abu ya sulɓuce. Daga baya ne sai an ka samu Allah ya tayar da wasu zaratan malamai irin su Imam Bukhari da masu kama da su, sun ka aza maka to su ba za su rawaito komai sai abin da ya tabbata. Amma da farko komi rawaitowa akai. Yanzu gashi abin da zai nuna muku haka, Khatibul Baghdadi shi ya kawo hadisi cikin littafinsa, kuma shi ka kiɗansa, shi ka rawarsa, kuma shi yawa hadisin wannan cin kaca. Yace wannan hadisi hadisin ƙarya ne. Ina tsabbai ba nesa yake ba a ce shi wannan marwayacin shi ya ƙago abinai, ya jingina ma wani da wani da wani da wani. Don Allah kenan ya yarda da hadisin? Bai yarda da hadisin ba. To shi ɗin ma da ya kawo bai yarda, balle mu 'yan kallo, mu da iyakanmu mu karanta. Don haka wanda ya ce malaman sunna sun jingina mugun aiki, to ya zalunce mu, kuma ba za mu yahe mai ba. A hiddan muna haƙƙin mutum nan duniya ko mu hidda abinmu. Don ba gagarin mu yayye ba. Shi yasa zama dole ne, jazamun ne biyan jakin kuturu. Tunda an ka jingina muna ƙarya, sai an zo an gwada muna ita. Yanzu ɗauko, ka je ka ce yana na cikin Tarihu Baghdad, sai ya ce ɗauko, buɗe karanta in ka iya karatu. Buɗe karanta. Ban tsammanin wanda lafazin Ƙur'ani bai iya karanta ya iya karanta Tarihu Baghdad. Ƙur'ani jama'a, ga yaran nan 'yan ƙanana ƙanana suna karatun Ƙur'ani, to a ce ƙato shekaru sun tafi amma ayar Ƙur'ani bai iya karanta ta daidai.
To duk dai dolgin da zai ya zo ya yi dolgin, ya karanta mana, ya nuna mana inda an ka ce haka nan. Yana kawowa sai ya ce to buɗe shafi na gaba, ga abin da ya kawo. Ya nuna an yarda da hadisin. Hadisin ƙarya ne. Don haka zama dole ne, dole ne sai an yi wannan zama, shi ɗaya ka kashe wuta. In ba haka ba ko to abin da zai biyowa baya gara illar zaman nan da illar rashin zaman nan. Muna roƙonka Allah ka shiryar da mu. To wannan shine, wannan ita ce illa ta farko. Ka gani marwaicin Muhammad ibn Mazyad ibn Abil Azhar maƙaryaci ne, kuma maƙagen hadisi ne, ƙera maƙeri ne, ƙira hadisai yake yi. Allah ya tsare mu gare shi. Sai illa ta biyu. A'a, kafin mu kai ga illa ta biyu, yanzu ba na ce muku Khadibul Bagadadi yayi mai wannan shaidar ba? To wannan ba ra'ayin Khadibul Bagadadi ne ba kawai, malamai da yawa sun yi mai irin wannan shaidar. Misali, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin littafinsa Lisanul Mizan, in kun ka samu Lisanul Mizan juz'i na 7 shafi na 501, Lisanul Mizan, waye Mizanul Itidal? Imam Zahabi. Sai Ibn Hajar ya zo daga baya sai Lisanul Mizan. To in ka samu wannan littafi na wannan bijimin malami Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shi Abdul Jabbar cikin shedancin da ya kai ya ce da Ibn Hajar na dare da yayi biza ya ta can sun yi muƙabala. Ga Qasim al-Hotore ya gagare ka cikin garin ku, kaka ce aka ce wani wuri in bancin ƙarya, makaryacin banza. Shine Ibn Abil Azhar ɗinmu yanzu, Abdul Jabbar makaryaci. Alƙasim Hotore ya ɗauke mai Ibn Hajarin, to ga Alƙasim nan, bismillah, gashi nan garin ku. In yara ƙanana sun hana ma hita cikin gida, sun take ma gidan wuta, ko ka tsaya kana bumbun kare kana ka baki kana ƙarya, maƙaryacin banza. To Allah ya shiryar da mu. To in kun ka diba cikin Lisanul Mizan juz'i na 7 shafi 501, Ibn Hajarin ya kawo malamai, wasu daga cikin malaman da sun kai suka ga shi wannan Muhammad ibn Mazyad ibn Abil Azhar. Yace daga cikin su sai ya kawo magana Khatibul Baghdadi, yace qala al-Khatib, Khatibul Baghdadi yace kana gaira thiqa, shi wannan Muhammad ko Ibn Mazyad ibn Abil Azhar ya kasance ba thiqa bane, kana gaira thiqa, ya kasance ba thiqa bane, ba amintacce bane. Yada'ul ahadith an thiqati, yana ƙago hadisai ya jingina ma thiqat. Shi ainihin kansa ba thiqa bane, makaryaci ne. Sannan yana ƙago hadisai sai ya jingina ma amintattun mutane. Wannan ita ce shaidar da Ibn Hajarin ya kawo ta da Khatibu yawa wannan marwayacin. Ƙalar Daraqutni, Imamu Daraqutni shi ko ya ce, in ji Ibn Hajarin da cikin Lisanul Mizan, Daraqutni ya ce game da shi wannan Muhammad ibn Mazyad, ya ce kana da ifan, ya kasance mutum ne mai rauni fi ma yarwihi, ga abin da yake ruwaitowa, yana da rauni. Katabtu anhu ahaditha munkara, na rubuta hadisai munkare daga wuri nai, ban kila ban san hali ne ko kafin ta bayyana gare shi. Daraqutni ke bada shaida, ashe kenan malamin sa ne. Na rubuta hadisai munkarai daga wurinsa. Wani malami Muhammad ibn Imran al-Marzabani shi ko yace kadzabahu ashabul hadith, malaman hadisi sun ƙaryatar da wannan Muhammad ibn Mazyad. Ina fatar kun fahimta me ma'ana kadzabahu ashabul hadith. Malaman hadisi sun ce maƙaryaci ne. Wa ana aqulu, nima inji Muhammad ibn Imran al-Marzabani, yace ni ma iya cewa kana kadhaban. Na tabbatar da abin da ƴan uwana malaman hadisi sun kace, ni ma na ce maƙaryaci ne. Qabihal kadhibi, kuma mai munin ƙarya, mai baka ƙarya, zahirahu, kuma ƙarya bayyananna ba wai ɓoye ba. Kun ji shaidar da wannan rawi ya samu. Don haka ya tabbata maƙaryaci ko akwai gyara? Suna wani mallami ya tabbata maƙaryaci ko? To ita ce illa ta farko ta hadisin. Sai illa ta biyu ta hadisin, na ce muku illolin biyar ne ko? In kuna so in mai da muku su shidda, amma bari mu basu biyar don kowa ga ɗaya ai ta isa. Hadisi ya kare, kuma mafi sharrin karewa, kuma karewar da bai ɗoro har abada.
Illa ta biyu cikin isnadin dai rijal ɗin hadisin akwai Qabus ibn Abi Zabayan. Shi kan duk wanda a ɗan makarantar Markazus Sunna yanzu kan sai dai ya ba wani labarin Qabus ɗan Abi Zabayan. Eh? Ba wani ya baka labari ne ba. Me matsayin Qabus ɗan Abi Zabayan? Da ifi. To bayan zama ne da ifi kuma mecece shaida ta biyu da Ibn Hibban ya yi mishi cikin littafinsa Al-Majruhun jiya? Shaida ta biyu da Ibn Hibban ya mai, yace yanfaridu an abi bima la asla lahu. Shi Qabus ɗan Abi Zabayan yana kaɗaita daga mahaifinsa, mahaifinsa tabi'i ne kuma thiqa ne, amintaccen mutum ne ga malaman hadisi. To yana kaɗaita daga mahaifinsa da abin da baya da asali. Mahaifin yana da almajirai da yawa, Qabusa yana cikin almajiran mahaifin. To amma duk cikin almajiran mahaifin ba wanda ke ruwaito wasu hadisai da Qabusa ke ruwaito daga mahaifin, hadisan da ba su da asali. Wa hadha minhu, kuma wannan hadisi yana cikin su. Don kaga nan an ce an Qabus an abihi, kaga wannan hadisi na Jabir yana daga cikin abin da Qabus ya amso daga mahaifinsa. Ina fatar kun fahimta. Wannan ita ce illa ta biyu. Illa ce ko ba illa bace? Illa ce babba. Sai illa ta uku, kakan Qabusa. Waye ne kakan Qabusa? Ba an ce an abihi an jaddihi ba? Man jadduhu? Jundub. To ga abinda Khadibul Bagadadi cikin Tarihu Bagadada ya ce nan. Khadib da ya kawo hadisin cikin Tarihu Bagadada shi yayi wannan shaidar. Yace ikhtulifa fihi akana musliman an kafiran. Very, very funny. Ikhtulifa fi, an yi saɓani game da kakan Qabus, shi Jundub kakan Qabus. Khadibul Bagadadi yace an yi saɓani game da shi. Akana musliman, ba wai thiqa ne ko da ifi ba. A'a, shin wai musulmi ne an kafiran, ya musulunta ko kahiri ya mutu? An yi saɓani. Fadalan an yakuna rawa shay'an, balle duk ya zai rawaito wani abu. To wanda ba a tabbatar da musuluncin sa ba jama'a, ko musulmi amma fasiki ana karɓa hadisi gare shi? To yana ga wanda musuluncin sa bai tabbata ba. Kila wa qalishin, wai jama'a dattijon nan ko ya musulunta ko haka nan dai bakin anne ya mutu. To kuma shi wai aka cewa ya rawaito wani abu, ya rawaito mana wani abu. Wa ya kawo wannan shaida game da kakan Qabus? Khadibul Bagadadi fa cikin littafinsa. Kuma sai wani azzalumi mafi sharrin azzalumai ya zo ya ce wai an jingina wani abu ga manzon Allah. Wannan ya nuna an yadda da maganar? Ba yadda da ita ba, an yi mata cin kaca. To wannan ita ce illa ta uku. Jama'a wannan illa ce ko ba illa ba ce? To madalla, illa ce kuma babba ko? To. To sai illa ta huɗu. Dama illa biyar nace muku ga hadisin ko? Sai illa ta huɗu ga hadisin. Ita ma Khadibul Bagadadi ya kawo ta. Wato kace-kace Khadibul Bagadadi yawa hadisin. Cikin Tarihu Bagdad din da ya kawo yayi mai kace-kace. Don haka duk wanda ya jingina wani wata mugunyar kalma Khadibul Bagadadi yayi zalunci, zai yi shari'a da shi gobe gaban Allah. Sai Khadibul Bagadadi yace istihalatu riwayatu Sa'id ibn Amira an Qabusin. Rashin yiwuwar riwayar Sa'id ibn Amirin, shi wanda yace ya karbo daga Qabus, wane ne shi? Mu koma ma hadisin. Yace an qala haddathana Sa'id ibn Amir an Qabus ibn Abi Zabayan. Wane ne almajirin Qabus wanda ya karbo wannan hadisin daga Qabus? Sa'id ibn Amir. To sai Khatibul Baghdadi yace rashin yiwuwar shi Sa'id ibn Amir yayi riwaya daga Qabus bai ma yiwuwa, ba za ta sabu bindiga a ruwa. Abinda Khatibul Baghdadi yake son ya ce kenan. Don me? Yace wa zalika wannan anna Sa'idan, domin shi Sa'id ibn Amir basariyun, mutumin Basara ne. Wa Qabusan, shi ko Qabus kufiyun, mutumin Kufa ne. Ba irin yanzu ne da kana iya tashi firili ka shiga mota ka shiga jirgin sama ka tai ko ina ba. Da tahiya matsala gare ta. Sai mutum ya kashe rayuwa ta ƙasar su bai ta yi wata ƙasa ba. Ina fatar kun fahimta.
Yace abinda yasa ni ce bai yiwuwa Sa'id ibn Amir ya yi riwaya hadisi daga Qabus, domin shi Sa'idu mutumin Basra ne, Qabusa kuma malaminsa da yace ya karbo gare mutumin Kufa ne. Walam yarwi Sa'idun illa an basriyina, kuma duk hadisan da Sa'id ibn Amir ya ruwaito bai taɓa yin ruwaya ba in ba ga mutanen ƙasar su Basra ba. Ba hadisi guda da ya taɓa ruwaitowa ga wani malami wanda ba ɗan Basra ba. To Qabusa da yace ya karɓo gare shi ba ɗan Basra bane, ɗan Kufa ne. Kun ji na farko yace lam yajtami aqaddu, da ɗaya ba su taɓa haɗuwa ba. Ya nuna kenan Sa'id ibn Amir bai taɓa zuwa Kufa ba, shi kuma Qabus bai taɓa zuwa Basra ba, ba su taɓa lam yajtami aqaddu. Koko yana yiwa shi Qabusan ya taɓa zuwa, ku tsaya ku jiya, ba su taɓa haɗuwa ba da ɗai. Walam yudrik Sa'idun Qabusan, ba ma haɗuwa ba, Sa'idu bai ma riski Qabusa ba. Kenan ko da Qabusa ya mutu sai bayan shekara 100 da ɗoriya da mutuwar Qabusan nan an kai Sa'idu. Ina fatar kun fahimta. Kaga ba ma haɗuwa da shi ɗaya abbayye ba, a'a bai ma riske shi ba. Sai ni bincika na so in samu lokacin haihuwar kowannensu da lokacin mutuwarsu. To saboda abin da garaje an ka tafi ban samu lokacin haihuwarsu ba, amma na samu lokacin mutuwarsu. Qabus ya mutu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 129. Sannan Qabus ya mutu. Qabus tabi'i ne, ya riski wasu sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In har kun fahimta. Amma shi Sa'id ibn Amirin, shi kuma Sa'id ibn Amirin ya mutu hijira tana da shekara 325. Kaga tsakanin mutuwar Qabus da mutuwar Sa'id ibn Amirin akwai shekara 196. Shekara 196. Don haka bai ma riski Qabusa duniya ba. To ina kun kaɗo ya kai Sa'id ibn Amirin? Kaga wata shi yasa yace istihalatu riwayat Sa'id an Qabusin, rashin yiwuwa bai ko yiwuwa, hadha amrun mahal, abu ne wanda bai yiwuwa. Rashin yiwuwar riwayar Sa'id yayi riwaya, Sa'id ibn Amir yayi riwaya daga Qabusa, saboda Sa'id dan Basra ne, shi ko Qabus mutumin Kufa ne. Sannan duk hadisan da Sa'id ibn Amir ya ruwaito su ne daga malaman Basra. Na farko kenan. Na biyu, bai taba haɗuwa da Qabus ba, amma bai taba haɗuwa da shi ba, balle ya ji magana daga gare shi, bai ma riski zamaninsa ba. Akwai shekara 196 tsakanin mutuwarsu. Ina fatar kun fahimta. Yanzu in an kai gwari-gwari, kamar yanzu wani mutumin Kano, wani ba Kano wanda rayuwarsa bai taba zuwa Sokoto ba, amma yanzu yana nan Kano, yanzu presently yana nan Kano, misali ne zan baku. Wani ba Kano wanda bai taba zuwa Sokoto ba, sai ya ce ya ji magana daga sarkin musulmi Aliyu Babba. Kun san sarkin musulmi Aliyu Babba? Eh? Sarkin musulmi yana cikin sarakunan musulmin da an kai Sokoto can da dadewa, yanzu ya shekara 100 da mutuwa. To sai wani ba Kano yanzu, wani ba gidajen ba Kano wanda annan Kano yanzu bai taba shigowa Sokoto ba, yana nan raye yanzu, sai ya ce ai sarkin musulmi Aliyu Babba ya gaya mai kaza. Sai mu ce kai, ina kun ka haɗu? Baka taba zuwa Kano ba, shi baka taba zuwa Sokoto ba, shi bai taba zuwa Kano ba. Sannan shekara 100 da wani abu da mutuwa saka ya haife ka, ina kun ka haɗu? Ta yi aikin ta dai ko? Wannan illa ce ko ba illa ba ce? To akwai wannan illar wadda duniya kowa bai iya wa hashi Abdul Jabbar ba shi ba hauka izo shi ba su iya walwala wannan illat. Duk waɗannan illolin guda huɗu su iya walwala. In ku iya walwala su, ga hili ga mai doki. Kunnuwan muna nan da muna saurare. Wannan ita ce illa ta huɗu. Sai illa ta biyar. Illa ta biyar. Waɗannan illolin guda huɗu duk ɓangaren mi suke? Isnadi. To sai ta ɓangaren matani. Shi ma ɓangaren matani, wannan hadisi munkar ne ta ɓangaren matani. Ya kara ga hadisin. Kamar yadda jiya nace muku hadisin ɗan Abbas, shi ma akwai nakara ga mataninsa ko? To shi ma wannan hadisi na Jabir akwai nakara ga mataninsa. Na ku ajiya ku riƙe min bayan karatu insha Allah ina rayi zan kawo da mi dalilin da ya san ce mataninsu duka munkar ne. To waɗannan su illoli guda biyar waɗanda babu ƙarama. Akan haka Fal hadithu mawdu'un sanadan wa matanan. Don haka kaga maganar Khatibul Baghdadi ta tabbata. Wannan hadisi hadisi ne maudu'i ɓangaren isnadinsa da ɓangaren mataninsa. Don haka me matsayin wannan hadisi na Jabir? Maudu'i, hadisi ne na ƙarya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Mun biya. Sai hadisi na uku. Hadisi na uku shine hadisin Anas dan Malik, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma hadisin Anas dan Malik, Tammam ya fitar da wannan hadisin cikin littafinsa Al-Fawaid. Jiya mun yi magana Tammam ko? Cikin littafinsa Al-Fawaid, in ka samu Al-Fawaid juz'in farko shafi 251, lamba ta 100, hadisi mai lamba ta 610. Juz'in farko shafi 251, hadisi mai lamba 610. To ne Tammam ya kawo wannan hadisin. Sai malami na biyu, Ibn Asakir fi tarihi Madinati Dimashq. Ibn Asakir din mu dai cikin littafinsa na tarihi, tarihin Dimashq, shi ma ya kawo wannan hadisin na Anas. Shi ko in ka samu tarihu Madinati Dimashq, littafin tarihi na Ibn Asakir, juz'i na 13, shafi 222, ga yadda lafazin hadisin yake nan da mataninsa da isnadinsa da mataninsa. Yace an Muhammad ibn Sufyan al-Missisi haddathana al-Yaman ibn Sa'id haddathana al-Harith ibn Atiya an Shu'ba an al-Hakam an Ibrahima an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yufriju bayna rijlil Hasan. Kaga nan sai ya ce Hasan maimakon Hussein. Ashe kenan Hussein taɓargazar wace ce? Ƙabusa ce, taɓargazar ƙabusa ce. Yace Anas ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yubriju bayna rijlayil Hasan wa yuqabbilu dhakarahu. Kun ji yadda hadisin yake. An karo daga Ibrahim an-Nakhai, shi ya ce karbo daga Anas dan Malik. Anas shine sahabin hadisin, yadda Allah tabbata ga Anas. Anas ya ce ra'aitu Rasulullahi, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah yufriju. Yufriju shike fassara mana lafazin da ya zo cikin hadisin Jabir na dazu. Yufhiju waznan wa ma'anan, ma'anarsu guda. Menene ma'anar yufhiju? Yufriju. Naga manzon Allah, inji Anas dan Malik, yana budewa bainar rijlayil Hasan, tsakanin kafafu biyu na Hasan, yana buɗe kafafun Hasan, wa yuqabbilu zakarahu, yana sumbunta azzakarin Hasan. Ka gani wannan shi ya fassara mana zabiba. Ashe me zabiba da ta zo cikin sauran hadisai? Zakari shine zabiba, zakarin ƙaramin yaro. To kun ji hadisin Anas dan Malik ko? To shi kuma wannan hadisin yana da illoli guda huɗu. Shi ma irin ƴan uwansa ne, ba wanda ya ƙetare. Yana da illoli huɗu. Illa ta farko, Muhammad ibn Sufyan ibn Musa As-Saffar Al-Massisi, shi mutum na farko cikin isnadin kamar yadda na kawo, an Muhammad ibn Sufyan Al-Massisi. To shi Muhammad ibn Sufyan ɗin nan Al-Massisi majhulul hal ne ga malaman hadisi. Me ma'anar majhulul hal? Wanda ba a san halinsa ba. Yaya ake ce marawi majhulul hal? In ya zan malamai da kai kawo tarihi na marwaita sun kawo tarihin mutum, amma ba a samu wanda ya jarraha shi ko ya adalta shi ba, ba a ce mai yana da miki ba, ba a mikanta shi ba, haka ba a adalta shi ba, shi ne zama majhulul hal. Ina fatar kun fahimta. To haka wannan bawan Allah yake, Muhammad ibn Sufyan ibn Musa as-Saffar al-Massisi. Me dalilin mu? Yace tarajjamahu adh-Dhahabi fi tarikh al-Islam. Imam adh-Dhahabi cikin littafinsa na tarihi, Tarihul Islam, ya kawo tarjama wannan Muhammad ibn Sufyan al-Massisi. In ka samu Tarihul Islam, littafin Imam adh-Dhahabi, juz'i na 7, shafi 395, lamba ta 559, ya kawo tarihin wannan bawan Allah. Walam yurid fihi jarhan wala ta'dila, amma ya kawo tarihin har ya kare, bai jarraha shi ba, bai adalta shi ba. Kaga ya zan mi kenan?
Ya zama majhulul hal. Wa zakarahu Sam'ani, ba Zahabi ɗaya ba, Sam'ani ma ya ambace shi fil Ansabi, cikin littafinsa Al Ansab, juz'i na 12, shafi 301. Shi ma bai jarraha shi ba, bai wathaka shi ba. Kaga akan haka sai malamai sun kace to wannan Muhammad ibn Sufyan ibn Musa as-Safar al-Misisi mutum ne majhulul hal. An samu matsala ce ko ba matsala bace? Isnadi da majhulul hal cikin sa. To ka gani, ita ce matsala ta farko ta hadisin. Sai matsala ta biyu, illa ta biyu ta hadisin. Rawi na biyu, Al-Yaman ibn Sa'id al-Misisi, wanda ake wa alkunya da Abu Ridwan, ga ya can ya ce an Muhammad ibn Sufyan al-Massisi haddathana al-Yaman ibn Sa'id al-Massisi. Duk dai mutanen Missisa ne, sunan gari ne. Muna tare? To shi wannan al-Yaman ibn Sa'id shi kuma da ifi ne gun malaman hadisi. Da ifi. Me dalilin ka kai Bello ya ba nace mai da ifi? Imamu Daraqutni ya faɗi haka nan, ba ni na faɗi ba. Ba ni nika shi zomin ba, rataya kawai aka bani. Ni sakatarin malamai nake. Iyaka in karanta. Kun taɓa karanta littafin Bello Yabo? Ban da littafi. Don haka na malam ga abin da sun kace. Suwa na da'ifantar da wannan bawan Allah al-Yaman ibn Sa'id al-Misisi? Na farko shine Imamu Daraqutni. A ina? Cikin littafinsa Ad-Du'afa wal Matrukun. Imamu Daraqutni yana da littafi Ad-Du'afa wal Matrukun. To ku samu littafin, ku buɗe shafi na 407, lamba ta 609, za ku ga ya kawo wannan al-Yaman ibn Sa'id al-Misisi ya ce da ifi. Ɗaya. Sai malami na biyu, Imamu Zahabi rahimahullahu, cikin littafinsa Mizanul I'tidal. In kun ka samu Mizanul I'tidal, littafin Imamu Zahabi, juz'i na 4, shafi 460, shi ma Imamu Zahabi ya tabbatar da wannan al-Yaman ibn Sa'id al-Misisi da ifi ne. Hakan ga Imamu Zahabi yana da wani littafi kuma, Al-Mughni fi Du'afa. Shi ma littafin Imamu Zahabi ne, Al-Mughni fi Du'afa. To in kun ka samu wannan Mughni, ba Mughni na Ibn Qudama ba, Al-Mughni fi Du'afa'i na Imamu Zahabi, juz'i na 2. Kaga maganganun duk sheganta ga ɗaya ta. To faɗa da maraba ne, ai shi yasa duk abin da kaga suna ƙarya ce ba su son a zauna. Ina suna iya ba da amsa waɗanga abubuwa? Ah, to suna iya ba su kun bismillah, muna da muna saurari, mu dai mun haɗi. Sun ɗauka da suke jahilai haka kowa ma jahili ne. Yawwa. To, littafi na uku shine Al-Mughni fi Du'afa na Imam Zahabi. In kun ka samu juz'i na 2 na littafin, shafi 760. Imam Zahabi ya tabbatar cikin wannan littafin cewa Al-Yaman ibn Sa'id al-Misisi da ifi ne. Sai littafi na huɗu ko malami na huɗu, Ibn Hajar al-Asqalani. Shi ko cikin littafinsa Lisanul Mizan, juz'i na 8, shafi 547, lamba 8673, ya tabbatar da maganganun waɗannan malamai akan wannan rawi cewa al-Yamin ibn Sa'id al-Misisi da ifi ne. Don haka ya tabbata da ifi ko bai tabbata ba? To ita ce illa ta biyu ta hadisan Anas. Mun samu majhulul hal cikin isnadin, sannan ga da ifi mun samu kuma ko. Sai illa ta uku. Dama illa nawa nace an gare shi? Huɗu. To illa ta uku, in qita'i tsakanin Ibrahimun Nakha'i da Anas dan Malik. Ibrahimun Nakha'i wanne iri ne? Tabi'i ne, amma malamai sun tabbatar da bai ji hadisi ga sahabi ko ƙwara guda ba. Ya riski sahabbai da rayuwa ta yana yaro ƙarami, amma dai bai ɗauki hadisi, ma'ana Ko da sahabbai sun haƙare, yana yaro ƙarami, bai isa ɗauka hadisi ba. Ina fatar kun fahimta. Amma in don riskuwarsu, ya riski wasu daga cikin sahabban. Kuma Anas dan Malik yana cikin waɗanda Ibrahim Nakha'i ya riska, amma yana ɗan yaro ɗan ƙarami, bai isa ɗauka hadisi ba. Don haka shaidar da ma abin da malamai sun ka tabbatar shine Ibrahim Nakha'i bai ji magana, bai ji hadisi daga sahabi ko ƙwaya guda ba, mai Anas dan Malik ɗaya ba, sahabi ko guda Ibrahim Nakha'i bai ji magana daga gare shi ba. Waye faɗi wannan magana? Qala ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce, ya ce sami'tu abi yaqulu, na ji babana. Wane ne babansa? Abu Hatimin. Naji babana yana cewa lam yasma Ibrahimu min ahadin min as-sahaba. Ibrahimu Nakhai bai ji hadisi daga ko mutum guda da cikin sahabban Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Bida sai dai annahu laqiya Aisha, ya haɗu da Aisha, wa Anas, ya haɗu da Anas dan Malik, wa lam yasma minhum, amma bai ji hadisi daga gare su ba. Ya haɗu da su yana yaro ɗan ƙarami, amma bai ji hadisi daga gare su ba. Don haka in don haɗuwa, ya haɗu da su da rayuwa ta yi, amma yana ɗan ƙarami, bai isa ɗauka hadisi ba. Ba mun yi mata lokacin da yaro ke ya isa ɗauka hadisi ba. Yawwa, to kenan ko da ya haɗu sahabban da ya haɗu da su, ya haɗu da su ne yana ɗan ƙarami, bai yi wayo na jin magana daga gare su ba. Don haka ba wani abu da ya tabbata cewa Ibrahim Nakha'i ya ji magana daga wani, ya ji hadisi daga wani sahabi. In ji wa? In ji Abu Hatimin Razi. Ina wannan magana ta Abu Hatimin take? Sai ka samo littafin da ɗansa ya rubuta, Ibn Abi Hatimin, littafin da ake kira Kitabul Marasil na Ibn Abi Hatim. Kitabul Marasil limna Abi Hatimin, in ka samo shi sai ka diba shafi na 8. Wannan magana ta Ibn Abi Hatimin da ya ce na ji babana yana cewa Ibrahim an-Nakhai bai ji hadisi daga ko mutum guda da cikin sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To ba Abu Hatimin ɗaya da wannan ra'ayi ba, shi ma Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini ai mashahuri ne ko? Shi ma yana da wannan ra'ayin. Yace lam yasma min ahad min as-sahaba. Ibrahim an-Nakhai bai ji hadisi daga ko sahabi guda ba. Sahabi ko guda Ibrahim an-Nakhai bai ji hadisi daga gare shi ba. Ina magana Ibn al-Madini take? Shi ita ma tana nan cikin Kitabul Marasil na Ibn Abi Hatim, shafi na 8, sannan da wani littafi da ake kira Tuhfatut Tahsil, shafi na 19. Tuhfatut Tahsil da Al-Marasil sun kawo magana Ali ibn al-Madini. Don haka kenan ta tabbata da ya satar hajiya, Ibrahim an-Nakhai bai ji magana ba wai ga Anas ɗaya ba, sahabi ko guda Ibrahim an-Nakhai ba amsa hadisi gare. To yanzu wannan hadisi namu na Anas, Ibrahim an-Nakhai ya ce shi ya ji Anas dan Malik na faɗin haka nan. An samu mi kenan? An samu inqida'i tsakanin Ibrahim an-Nakhai da Anas dan Malik. Wannan ita ce illa ta nawa? Illa ta uku. Sai illa ta huɗu na hadisin Anas dan Malik shine waɗannan illolin guda uku duk ɓangaren mi suke? Ɓangaren isnadi. To sai ɓangaren matani, shi ma kamar ƴan uwansa biyun can, hadisin ɗan Abbas da hadisin Jabir. To shi ma hadisin Anas dan Malik mataninsa munkar ne. Kuna biye? Waɗannan su ne illolin hadisin guda huɗu. Ina fatar kun fahimta. Akan haka sai babban malami Ibn Hajar al-Haytami cikin littafinsa Tuhfatul Muhtaj, juz'i na 7, shafi 197. Allahu akbar. Kaga yadul katibu amya. Na rubuta Ibn Hajar al-Haytami ya ce cikin littafin Tuhfatul Muhtaj, juz'i na 7, shafi 197, amma la ban rubuta komi ba wurin sauri. Mi Ibn Hajar ya ce? Duk dai maganar da ya game da tabbatar da hadisin Anas dai da ifi ne. Ina fatar kun fahimta. Kun bani bashi na in Allah ya kai mana rajibi insha Allah in muna rayu zan kawo muku abin da Imam al-Haytami, amma kaga ban rubuta komai ba. Sai ya ce fal hadithu munkar sanadan wa matanan. Don haka wannan hadisi na Anas shi ma irin ƴan uwansa ne, hadisi ne munkar ta ɓangaren isnadin da ɓangaren mataninsa. Mun biya bashin wannan ko mun biya ba? Sai hadisi na huɗu, hadisi na ƙarshe. Dama na haɗa muku huɗu ne ko?
Hadisi na ƙarshe shine hadisin Ibn Abi Layla. Hadisin Ibn Abi Layla shi kuma Imamul Baihaqi, jiya na karanto muku hadisin Ibn Abi Layla cikin Sunan al-Kubra na Baihaqi ko? Imamul Baihaqi ya fitar da shi cikin littafin Sunan al-Kubra. Ga Sunan al-Kubra nan, juz'in farko, shafi 137. Jiya karatun littafai na canye mana lokaci. Shi yasa iyaka na rubuto kawai na ban littafin, amma tun daga references ƙarya da shi inda babu hili ake gaddama kokowa. Ga sunan na ba su, in billa ya yayi ƙarya a ƙaryata ni. Eh, Imam Baihaqi cikin littafin Sunan al-Kubra, mujallad juz'in farko, shafi na 137, ya kawo hadisin Ibn Abi Layla. Sai malami na biyu, Ibn Abi Dunya. Mun yi Ibn Abi Dunya jiya cikin littafinsa da ya samu Annafaqatu alal iyali, wajibcin ci da iyali. To cikin wannan littafi, in ka buɗe littafin Annafaqatu alal iyali na Ibn Abi Dunya, shafi na 375, hadisi na 210, shi ko nan ya kawo wannan hadisi na Ibn Abi Dunya. Ina fatar kun fahimta. To wannan hadisi ba Ibn Abi Dunya ba, na Ibn Abi Layla. Wannan hadisi na Ibn Abi Layla ya zo da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko mausuliya, ita ce wadda Ibn Abi Dunya ya kawo mausuliya. Amma riwaya ta biyu wadda Imamul Baihaqi ya fitar, ita kuma mursala ce. Ina fatar kun fahimta. To ko da an ka binciki waɗanda na fito da riwaya mursala, sai an ka ga sun fi ƙarfi, sun fi aminci bisa ga waɗanda na zo da riwaya can mausuliya ta Ibn Abid Duniya. Jiya ai in kun tuno na karanta muku Sunan al-Kubra ta Baihaqi, ya kawo hadisin mursal. Ina fatar kun fahimta. To shi Ibn Abid Duniya cikin littafinsa An-Nafaqatu alal Iyal da ya kawo riwaya mausuliya, sai an ka samu wasu malamai da Ibrahim ibn Sa'id al-Jauhari ya saba mishi, ya zo da hadisin Ibn Abi Dunya amma da riwaya mursala. Ina fatar kun fahimta. Kamar yadda yake cikin wani littafi Al-Asma'u wal Kuna na Imam Ad-Dawlabi. Hakan ga Muhammad ibn Ishaqa As-Sagani, shi ma ya saba ma Ibn Abi Dunya, ya zo da riwaya sa mursala. Ina fatar kun fahimta. To ko da an ka bincika da shi Ibrahim ibn Sa'id al-Jauhari, shaidar da malamai sun kai mai sun ka ce thiqa thabtun, thiqa ne. Hakan ga shi ma Muhammad ibn Ishaqa As-Sagani shi ma thiqa ne. Ina fatar kun fahimta. Duk thiqatu ne. To su sun ka zo da riwaya hadisin na Ibn Abi Dunya matsayin mursala. Amma ba Ibn Abi Dunya ba, hadisin Ibn Abi Layla, su waɗannan thiqatu guda biyu su sun ka zo riwaya su ce Imamul Baihaqi ya kawo ce abin ga hadisin Ibn Abi Layla mursala. Amma Ibn Abi Dunya shi ko riwayar da ya kawo tahi cikin littafinsa Annafaqatu alal Iyali ya zo da ita mausula. To sai an ka bincika waɗannan, kamar yadda nace muku duk thiqatu ne ko? To amma shi Ibn Abi Dunya bai samu zama thiqa ba. Shaidar da malaman jarh wa ta'dil sun kai mai, iyaka abin da sun ka ce saduqun. Da thiqa da saduqun ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Ina fatar kun fahimta. Sai malamai sun ka ce to yanzu mun samu abu biyu nan. Na farko su dai ga su su biyu kuma duk thiqat. Shi kuma Ibn Abi Dunya shi kadai kuma saduqun. To kaga babu yadda za a yi a rinjayar da riwaya su bisa ga tasu. Don haka wacce ce za a rinjayar? Da saduqun da thiqa duk kowannensu ana karɓa hadisi da gare shi. Kun fahimta? To yanzu sai an ka samu rayoyin sun saba. Shi saduqun ya zo da riwaya sama usuliya, su kuma thiqat guda biyu sun zo da riwayar su mursala. An samu saɓani ko ba a samu ba? To yanzu in kuna bi, to ku faɗa min meye sunan waɗannan riwayoyin, mi sunan su ga mustalahul hadis, ga malaman hadisi. Shi dai Ibn Abi Dunya na haɗa muku saduqun ne, kaga ba a ce mai da ifi ba ko saduqun madalla.
Ana karɓar maganar saduqun ko ba a karɓa? Alhamdulillah, su kuma waɗanga thiqat ne. Ina fatar kun fahimta. To yanzu sun saba ma juna, meye matsayin hadisan su? Madalla, kaga sai a samu shazzi da kishiyar shazzi. Meye kishiyar shazzi? Mahfuz. Madalla, barakallahu fikum. Yanzu mun samu riwaya shazziya da mahfuza. To wacce ce shazziya cikin su? Ta Ibn Abid Duniya. Dama shazzi shine wanda aka karɓan magana tai sai ya saba mu wanda ya fi shi zama thiqa ko waɗanda sun kai zama thiqa. To yanzu riwaya Ibn Abid Duniya sai ta zan shazziya. Riwaya waɗannan malaman ita kuma sai ta zan mi? Sai ta zan mahfuz. Don haka wacce ce za a rinjayar? Mahfuz. Madalla. To ita ce su Imamul Baihaqi. Don haka kaga ashe kenan abin da an mahfuzi ga hadisin Ibn Abi Dunya riwaya mursala. Illa ta farko kenan. Abinda ya tabbata, abinda ya fi ƙarfi ga hadisin Ibn Abi Dunya zama ne mursal. Me hadisi mursal? Hadisi wanda tabi'i ya ce manzon Allah ya ce kaza. Ina fatar kun fahimta. Shine mursal, bai ambaci sahabin ba. To kenan abinda mahfuz ga hadisi Ibn Abi Dunya zaman sa mursal. Yanzu mu walwale wannan ko? To menene ina lafazin hadisin Ibn Abi Dunya yake? Yace haddathana Muhammad ibn Imran, haddathani Abi Imrana ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, haddathani Muhammad ibn Abi Layla an Isa an Abdurrahman ibn Abi Layla qala kunna inda an-nabi sallallahu alaihi wa sallama faja'a al-Hasan fa aqbala yatamarragu alaihi farafa'a muqaddima qamisihi faqabbala zabibatahu. Kun ji hadisin Ibn Abi Layla. Me ma'anarsa? Ku dibi yadda isnadin yake. Yace haddathana Muhammad ibn Imrana. Kaga wannan mursala ita ce na kawo, ita ce mahfuza. Haddathana Muhammad ibn Imrana ko haddathani abi Imran ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, haddathani Muhammad ibn Abi Layla an Isa an Abdurrahman ibn Abi Layla qala, yace daga Abdurrahman ibn Abi Layla. Wane ne Abdurrahman ibn Abi Layla? Kaga tabi'i ne amma thiqa ne. Abdurrahman ibn Abi Layla tabi'i ne, tabi'i ne thiqa. Kun fahimta? To shi wannan Abdurrahman ibn Abi Layla tabi'i yace kunna inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun kasance wurin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faja al-Hasan. To tabi'i yaya za a yi tabi'i ya ce ku sun kasance wurin Annabi? An samu matsala ko ba samu matsala ba? Madalla. To ku riƙe mai, ita ce matsalar farko. Faja al-Hasan, sai Hasan ya zo. Kaga ga riwaya ga hadisan Anas da riwaya Ibn Abi Layla, duwa an ka ce abin ya faru ga rai Hasan. Hadisin dan Abbas da hadisin Jabir wanda adda Qabusa su sun ka zo da Husaini. Shi yasa an ka ce wannan tabargaza Qabusa ce. Asalin abin ga Hasan ya faru ba ga Husaini ba. Shi yasa yana daga cikin illolin hadisin. Ina hadisan kun fahimta? Yace kunna inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun kasance wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Faja al-Hasan, sai Hasan ya zo. Wane ne Hasan? Jikansa, dan uwan yayan Husaini. Fa aqbala, sai ya fuskanto, ya tamarragu alai, yana mirgina ga Annabi. Yazo ya kama mirgina bisa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Farafa'a muqaddima qamisi, sai Annabi ya daga saman rigarsa, ya cire saman rigarsa, faqabbala zabibatahu, sai ya sumbanci al'aurarsa. Kun ji yadda hadisin yake ko? Wannan shine hadisin Ibn Abi Layla. To wannan hadisi na Ibn Abi Layla yana da illoli guda huɗu shi ma. Subhanallah. Illoli guda nawa? Guda huɗu. Illa ta farko shine abinda yafi ƙarfi ga hadisin, abinda yafi tabbata ga hadisin, hadisin mursal ne. Domin Abdurrahman ibn Abi Layla tabi'i ne, yace kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Ita ce illa ta farko. Illa ta biyu, ɗaya da cikin marwayatan Imran ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, Shi kuma majhulul hal ne. Mun yi bayanin majhulul hal. Wane ne majhulul hal? Wanda malamai sun ka kawo tarjamarsa amma ba su ambaci adilta shi ko mikanta shi ba. Ina fatar kun fahimta. To haka yake. Yace tarajjamahul Bukhari wa Ibn Abi Hatim wal Mizzi wa Zahabi wa lam yadhkuru fi jarhan wala ta'dilan. Waɗannan malaman duka sun kawo tarjamar Imran ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla da Imam al-Bukhari da Imam Ibn Abi Hatim da Ibn Abi Hatim da Imam al-Mizzi da Imam al-Zahabi. Duk waɗannan malaman sun kawo tarjamat Imran ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, amma ba su ambaci mikantawa ko adaltawa ba. Don haka ya zama majhulul hal. Ita ce illa ta biyu ko? Sai illa ta uku, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla. Shi Muhammad dan Abdurrahman ibn Abi Layla shi kuma sayyi'ul hifdh ne jiddan. Sayyi'ul hifdhi jiddan, yana da munin hadda haƙwarai. Ba wai sayyi'ul hifdhi ba, a'a, sayyi'ul hifdhi jiddan. Akwai bambanci tsakanin a ce marawi sayyi'ul hifdhi da a ce mai sayyi'ul hifdhi jiddan, ko babu? Akwai me bambancin su? Eh? Kaga wannan sayyi'ul hifdhi rauni ne amma mai sauƙi, amma yanka ce sayyi'ul hifdhi jiddan rauni ne mai tsanani, ya shiga cikin shadidud da'afi. Muna tare? Madalla. To sai malamai sun kace Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla wanda a cikin isnadin ina yake? Yace haddathana Muhammad ibn Imrana, haddathani abi Imran ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, haddathana Muhammad ibn Abi Layla. To shi Muhammad ibn Abi Layla din mun ga sun kace sayyi'ul hifdh ne jiddan. Wa ya faɗi haka nan? Wa ya mai wannan shaidar? Malamai. Malami na farko da na yima Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla shaidar da muna hadda akwai Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Ahli Sunna, Allah shi mai rahama. Cikin al'ilal, in ka diba al'ilal shafi na 862, Imamu Ahmad ya ce Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla muldaribul hadith, hadisin sa muldaribi ne. Ɗaya kenan. Sai malami na biyu, Imamun Nasa'i, cikin littafinsa Kitabud Du'afa wal Matarukin. Mun karanta Kitabud Du'afa wal Matarukin jiya ga kisa Kabusa na Nasa'i. Madalla. To Imamun Nasa'i cikin wannan littafi nashi, in kun ka diba shafi 214, lamba 550, ga shaidar da yawa Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi ya ce laysa bil qawiyyi fil hadisi, laysa bil qawiyyi fil hadith. Sai malami na uku, Imam Ibn Hibbana, cikin littafinsa Al-Majruhun, juz'i na 2, shafi 244, ga shaidar da yawa Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla ya ce kana radi al-hifzi kathir al-wahmi fahish al-khata'i. Subhanallahi. Kana shi wannan rawin Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla ya kasance radi al-hifz, mai muni hadda, muni haddad, muni gare ta bata da ko alama. Radi al-hifz, mai muni hadda, kathir al-wahmi, mai yawan wahami, mai yawan kuskure, fahish al-khata'i, mai munin kuskure, kurakura har sun yi muni ma. Kaga shi yasa an ka ce mai sayyi'ul hifz jiddan, ba a ce sayyi'ul hifz kawai an ka bashi haka nan ba. Ya amsa suna ne ko bai amsa ba? Sai malami na huɗu, Abu Hatimin, Imam Abu Hatim, mahaifin Ibn Abi Hatimin, shi kuma cikin littafinsa Aljarhu wa Ta'dil, mujalladi na 7, shafi 323, ga abin da Imam Abu Hatim ya ce game da Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, ya ce mahalluhu sidq, kana sayyi al-hifzi, shagala bil qada'i fasa'a hifdhuhu, la yuttahamu bi shay'in min al-kadhibi, inma yunkaru alayhi kathratul khata'i, yuktabu hadithuhu wa la yuhtajju bihi. Wannan ita ce shaidar Imam Ibn Abu Hatim. Me yake cewa? Yace mahalluhu sidq, Bagirinsa mutum ne mai gaskiya, ba makarishi, ma'ana ba makarishi ba ne. Kana sai alhifza, amma ya kasance mai munin hadda. Shagala bil qada'i, ya shagaltu da alƙalanci, alƙali ne. To alƙalin ya shagaltu da alƙalanci, fasa'a hifdhuhu, sai haddasa ga hadisai ta munana. La yuttaham bi shay'in min amma ba a tuhumarsa da komi na ƙarya, ba wanda ke tuhumarsa da ƙarya, ba mu tuhumarsa da ƙarya, amma dai meye illarsa? Munin hadda. Inna ma yunkaru alayhi, kawai abin da ake musantawa gare shi kathratul khata, yawan kurakurai. Yuktabu hadithu, ana rubuta hadisin sa, wala yuhtajju bi, amma ba a hujja da shi. Subhanallahi, magana ta lalace. Kun ji shaidar da Abu Hatimin yawa wannan rawin ko cikin Aljarhu wa Ta'dil, juz'i na 7, shafi na 323. Sai wa? Sai Imam Yahya ibn Ma'in. Shi ma Yahya ibn Ma'in yayi mai shaida, ya ce sayyi'ul hifz jiddan. Magana ta ƙare, maimuna hadda ne haƙwarai. Sai malami na shidda, Imam Zahabi, cikin littafinsa Al-Mughni fi Du'afa, mugunin mu da ni faɗi ɗazu. To in kun ka diba Al-Mughni fi Du'afa na Imam Zahabi, juz'i na 2, shafi 603, ga abin da Imam Zahabi ya ce game da Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, ya ce saduqun imamun sayyi'ul hifzi wa qad wathiqa. Tanaquli kenan. Saduqun mai gaskiya ne, imamun kuma imami ne, sayyi'ul hifzi amma mai munin hadda ne, wa qad wathiqa kuma an wasaka shi, an ce thiqa ne. Mutum mai munin hadda ya za a iya zan thiqa? Allah ya gafarta mai Imam Zahabi. Sai malami na bakwai, Ibn Hajarin Al-Asqalani, cikin littafinsa Tahdhibut Tahdhib, shi ko ga abin da yake cewa, ko ga abin da yake cewa game da Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, ya ce saduqun sayyi'ul hifz jiddan. Kaga ta dai tabbata dai sayyi'ul hifz ne jiddan. Sai na takwas na ƙarshen su, last but not the least, Imam al-Albani rahimahullah, cikin littafinsa Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith manaris sabil. In kun ka samu Irwa'ul Ghalil, littafin Imam al-Albani, juz'i na 6, shafi 213, ya ce wa huwa da'ifun, da'ifi ne lisu'i hifdhi, saboda munin haddasa. Kaga ta dai tabbata wannan marwayacin Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla sayyul hifz ne jiddan ko. To ita ce illa ta nawa? Ita ce illa ta uku ko? Madalla, dama illa nawa ne ce aga hadisin? Illa huɗu. To ita ce illa ta uku. To sai illa ta huɗu ta ƙarshe. Shi ma wannan hadisin kamar sauran ƴan uwansa ne, mataninsa munkar ne. Mataninsa munkar ne. Kaga waɗancan illoli uku duka ta ɓangaren isnadi, ɓangaren matani fihi nakara. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga akan haka sai malamai sun kai baƙar shaida game da wannan hadisin. Daga cikin malaman da na yi shaida, Imamul Baihaqi ba yana cikin wannan fitar da hadisin ba? Madalla, to Imamul Baihaqi kansa da ya fitar da hadisin, nafsu safha, shafin da ya kawo hadisin, juz'i na farko, shafi 137, ga abin da ya ce nan bayan yana kawo hadisin sai ya ce fa hadha isnaduhu ghairu qawiyyin. Wannan hadisi isnadin sa ba mai ƙarfi ba ne. To in ba mai ƙarfi ba ne, wani iri ne kenan? Mai rauni ne. Shi bai haƙin da kansa yayi ma hadisin wannan shaida. Wa qala Ibn Salah, babban malami Ibn Salah, cikin littafin Sharhu Mushkilil Wasit, in ka samu juz'i na farko, shafi 191, ga abin da Ibn Salah yake cewa game da hadisi, ya ce hadhal hadithu da'ifun, wannan hadisi na Ibn Abi Layla hadisi ne da'ifi. Rawainahu fi Sunan al-Kubra, mun ruwaito hadisin cikin Sunan al-Kubra ta Imam al-Baihaqi, an Ibn Abi Layla, daga Ibn Abi Layla, yatadawaluhu budunun min waladihi, wasu jama'a daga cikin ƴaƴan Ibn Abi Layla su sun ka kawo hadisin. Minhum, daga cikin su, man la yuhtajju bi, akwai wanda ko hujja ba yi da shi. Wane ne kenan? Shi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla din. Minhum, daga cikin su, man la yuhtajju bi, akwai wanda ko hujja ba yi da shi saboda raunin sa.
Ku diba Sharhu Mushkilil Wasit, juz'in farko, shafi na 191. Haka Imamun Nawawi rahimahullahu, in ka diba littafansa guda biyu, da Almajmu juz'i na 2 shafi na 43, da to ban rubutu guda ba amma biyu ne, bari mu tsaya ga wanga da na rubuta. In ka diba cikin littafin Imamun Nawawi Almajmu'u ko juz'i na 2 shahi na 43, ga abin da Imamun Nawawi ya ce game da hadisi, ya ce innahu da'ifun muttafaqun ala da'fihi. Da'ifi ne wanda an kai ittifaqi, duk malamai sun haɗu, babu wanda ya ware, muttafaqun ala da'fihi. Fal hadithu munkarun sanadan wa matanan. Don haka wannan hadisi hadisi ne munkar ta ɓangaren isnadin sa da ɓangaren matanin sa. To waɗannan su ne hadisan da Abdul Jabbar da masu ra'ayi irin nashi, masu ɗunguzo shi, Yahudawa da Kiristoci da 'yan Shi'a, su ne suke kafawa hujja cewa ga su cikin littafan ahalis sunna. Don haka ahalis sunna sun jingina mugun aiki ga manzon Allah. Tsakaninku da Allah, hadisan da na tara waɗannan wannan shaida, don Allah waƙa aiki da su? Madalla. To alhamdulillah, lokaci yayi ko? Mun kawo ƙarshe. Waɗannan dai su a abin da aka hannuwanmu, in suna da wasu ba su ba su kawo su ma a ba da amsa kamar yadda an ka ba da amsa waɗannan. Jama'a, waɗannan hadisan sun tabbata? Mu gare mu ba su tabbata ba. To alhamdulillah, mu gode ma Allah kamar yadda nice jiya. Dama da Yahudu da Kirista da ɗayansu 'yan Shi'a da duk sauran mulhidai da na cikin musulunci da waɗanda a wajen musulunci, duk wani mulhidi da kun ka sani duniya, waɗanda an ka zage matakobi na yaƙin su su ne Imamul Bukhari da Imamu Muslim da littattafansu. Mun gode ma Allah, kun ji duk waɗannan hadisan da ake kumfan baki game da su, babu ko guda cikin Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim. Babu wanda Imamul Bukhari ko Imam Muslim sun karoito. Mun gode ma Allah. Godiya ta Allah ta farko kenan. Godiya ta Allah, su ma malaman da suka kawo su da kansu sun ka soke hadisan. Ashe kenan sun kawo su ne kawai al'adan malamai magabata na cewa ba su tsaye da ƙafafunsu ga abin da ya inganta ba, komi kawo suka cikin littafi. Don Allah ji sukar da Khatibul Bagdadi yawa hadisin Jabir. Eh? Sai ka ce to me dalilin malaman tunda sun san haka suke na kawo su? Wannan hikima ce kawai, suna kawo da abin da ya tabbata wanda bai tabbata ba, wai su ga fahimta su domin kada a samu wasu abubuwa sun kubuce na ilimi. Amma ilimin da bai tabbata, me amfanin kawo shi? Sai mu roƙi Allah, Allah ya gafarta musu. Kun ji wannan? To sai mu sake gode ma Allah godiya ta biyu. Wace ni'ima Allah ya mana za mu gode mishi? Ta cewa hadisan da mu gare mu mu ahli sunna ba su tabbata ba. Jama'a, duk abin da bai tabbata ba, duk hadisin da bai tabbata, mu ahli sunna me matsayin mu gare shi? Kamar babu. Don haka waɗannan hadisan guda huɗu duka mu gare mu mu ahli sunna kamar ba a ruwaito komi ba ma. Don mi? Saboda matsayin da malamai sun kai dangane da hadisan da an ka ruwaito. Manzon Allah ya yi muna ahir da kakkausan murya game da ya mai ƙarya. Sai malamai sun ka ce to haramun ne duk abin da bai tabbata ba daga annabi, duk hadisin bai tabbata ba, haramun ne ka jingina shi ga annabi. Ashe tun da waɗannan ba su tabbata ba, mu gare mu yanzu matsayinsu kamar ba a ruwaito komi ba ma, kamar ba abin da an ka ruwaito. Maganan mu yi aiki da su, mu ba za mu ko alama ko da wargi ba mu aiki da waɗannan hadisan. Don mi? Don ba su tabbata ba. ‘Yan Allah ya kai mana rajibi, zan kawo dalilin da ya sa ba mu aiki da abin da bai tabbata ba. Sai mu wa Allah godiya ta uku akan wata ni'ima da ya yi muna. Kun san wata ni'ima da Allah ya yi muna? Yanzu waɗannan duka ba littafan ahli sunna ba ne? To na rance muku da billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda wasu malamai na ahli sunna sun karuwaito waɗannan hadisan na annabi na sumbancewa annabi na sumbantar al'aura Hassan, haka wallahi wasu malamai haka littafan Shi'a sun karuwaito. Ku roƙi Allah ya kai mana rai jibi. In Allah ya kai mana rai jibi, zan kawo littattafan ahli littafai 'yan Shi'a inda waɗannan hadisan suke. Ba dai aka shiga taka annan ba. Abdul Jabbar shi shugaban 'yan shubha, shugaban masu shubha, ya faɗi da baki ne, muna da bidiyo. Ya ce daure 'yan an ka ce mai ɗan Shi'a yana jin ciwo, amma yanzu ya daina jin ciwo. Yanzu ka ce mai ahli sunna shi ke ɓata mai rai.
Ba shi ba sunna. Ya gano rigimar da ake yi tsakanin ahli sunna da Shi'a, Shi'a sun fi sunna gaskiya kashi 75 bisa 100. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Madalla. To Shi'an nan da adda gaskiya, wadda ahli sunna na ruwaito, wasu ahli sunna na ruwaito hadisan, to haka Shi'a sun ruwaito. Ku roƙi Allah ya kai mana rai jibi. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ka shirye shi mu, ya raba mu da talalabiya, ya raba mu da miyagun aƙidu. Waɗanda a bisa Allah ka shiryar da su. In ba su da nuhin shirya, Allah ka yi musu na abin da ya cancanta, Allah ka yi musu abin da ya cancance su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.